A cikin wannan shiri na dandalin warware duk wata cakwakiya, ko in ce dandalin warware cakwakiya. Do I really have to introduce myself? Sunana Mufida Adnan Mufi. Anyways, you can call me any name. Yeah. Okay. Likitar cakwakiya.
Kuma za a warware ta yau yadda ya kamata.
Duk inda kika je zai kira ki, ah, wacce kina ina ne, ko wance kana ina ne. You guys argue a lot. Wai shin tsakanin mata da maza su waye suka fi yin yaudara?
Amma ni na taɓa yaudara.
Haske 247 Broadcasting Network.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku a cikin wannan shiri, yau za mu tattauna ne akan iyaye masu zagin 'ya'yan wasu for no reason. Sai ka ga especially yawanci don akan samu wasu mazan ma da suke irin wannan ɗabi'ar na zagin 'ya'yan wasu instead of idan sun ga yaran makota ko wasu yara haka suna wasu abubuwa wanda bai kamata ba, instead of a kira su a ja kunnen su, a'a, wannan ba zai yi ba, sai dai kawai a zagaya a je ana zazzagin su ba tare da an kira su an kwaɓe su ba. So yau za mu yi magana ne akan shin wai ya dace iyaye su dinga ciwo 'ya'yan wasu mutunci ana zagin su ba instead of a kira su a kwaɓe su duk lokacin da suka ga they are going astray or they are deviating from hanya madaidaiciya? Shine maudu'in da za mu tattauna a kai. Kuna da damar shigowa cikin shirin nan domin ku ba da gudunmawarku, duk da mun samu saƙonni da dama, mutane sun tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shiri, a cikin wannan maudu'i da za mu tattauna. So gashi kira sun fara shigowa, amma ina ga kafin mu ci gaba bari in karanto wasu saƙonni da muka samu daga masu sauraronmu, ko in ce masu bibiyanmu ta shafin sada zumunta. Saƙonmu na farko ya fito ne daga Abdulrashid Haruna Shu'aibu, inda yake cewa, "Antu ai Mufi, duk iyayen da suke zagin yaran wasu ko aibata 'ya'yan wasu ko la'antar 'ya'yan da ba nasu ba, to wallahi tamkar 'ya'yansu suke tsinewa da bakunansu, domin ni ganau ne akan wannan, akan wasu." A sako daga Abdulrashid Haruna Shu'aibu. Eh, gaskiya maganar da Abdulrashid ya faɗa daidai ne. Za ka ga yara suna abubuwan da bai kamata ba, instead of a kira su a kwaɓe su, a'a, ba zai yiwu ba, sai dai a dinga zagin su, ana tsine musu, ana ai kaza ai kaza, har ya kai ga wasu iyayen mata suna cewa ai wannan ma wa zai aure ta bayan kaza da kaza, kaza da kaza, which is very very bad. Yaro aka ce ka so naka duniya su ƙi shi, ka ƙi shi kuma duniya su so shi. So gaskiya abin da ake yi bai dace ba. Instead of a dinga zazzagin yaran wasu, kamata yayi a dinga kiransu ana gyara musu duk wata hanya da suka ga da kuka ga suna nema su kauce. Wannan saƙon shi ma yana cewa, "Anti Mufi, sunana Khadija. A gaskiya wasu abubuwa da iyaye suke yi ba sa kyautawa. Don haka ni ma kirana a nan shine duk wasu iyayen da suke irin wannan ɗabi'a ta zage-zage kamata yayi su daina. Allah Ubangiji ya bamu iko da kuma ikon daina irin wannan ɗabi'u na." To, da fatan dai za a dinga gyara rubutu. Gashi ni ban gane ba ma dai, rubutun duk a hargitse yake. Mun gode. Saƙo daga Baban Husna, inda yake cewa gaskiya abin da wasu iyaye suke yi ba sa kyautawa. To ga kira ya shigo mana. Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
To, Anti Mufi, kai tsaye jakadiyar wannan shiri ce mai albarka, wato Ruki Larki ke son kama muke fatan alkhairi.
He Ruki, da fatan kina lafiya.
Lafiya ƙalau nake, Anti Mufi, sai dai yar mura mura da take damuna.
A'a, to a dinga yawo da face mask, ban ce dai komai ba.
Ba matsala, ai ina wanke hannuna ko da yaushe.
To sannu. Kin ji maudu'in da muke tattaunawa akai, me zaki iya cewa?
Na ji maudu'i a muku, gaskiya bai kamata a ce mutane suna zagin yayan mutane ba. Ai idan ba za ka ma dan wani addu'a ba, kawai ka kalle shi ko ka mai faɗa. Kuma abin da ya kamata ai addu'a kawai, ka ce Allah ya shirye yaro.
Gaskiya ne.
In yaro ya yi ba daidai ba ma, ka kira shi ka faɗa mishi abin da kai ba daidai ba ne ba, ka Allah ya shirye ka. Amma zagi gaskiya ba ɗabi'a ce ta addinin Musulunci ba ma.
Gaskiya ne. So Ruki.
Sai dai kawai Allah ya sa mu dace, kuma yaran Allah ya shirye su, mu ma Allah ya shirya mu gaba ɗaya.
Amin, amin, amin Ruki, mun gode. Yawwa. Ruki tana ɗaya daga cikin masoyanmu na cikin wannan shiri wanda duk sanda muke gabatar da wannan shiri takan kira ta ba da gudunmawa. Mun gode, Allah ya albarka, da fatan za ki ƙara kasancewa tare da mu a shiri na gaba. Wannan saƙon yana cewa Anti Mufi, sunana Khadija daga Kuntau. A gaskiya iyaye da dama basa kyautawa, saboda ni ma haka wata mata ta dinga zagi na tana ci min mutunci, ƙarshe ta ce ba zan yi aure ba. Yanzu gashi 'ya'yana uku, ita kuma yaran nata suna nan burjik, ko tayi ma ba a yi musu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode. Gaskiya kan ni kaina akwai instance da dama da na yi coming across, za ku ga, iyaye mata especially, ina ta laying emphasis akan iyayenmu mata. Iyayenmu mata su suke da irin wannan ɗabi'u na zagin 'ya'yan wasu. Okay, let me just cite an example to you. Akwai wata mata, wacce na sani. Ita ba ta da wani aiki sai dai ta dinga la'antar 'ya'yan mutane, ta dinga faɗa da 'yan unguwa, 'ya'yanta su ne kaza, 'ya'yanta su ne kaza, 'ya'yanta sun fi 'ya'yan kowa, 'ya'yanta sun fi 'ya'yan kowa. So sai ya zamanto babbar 'yarta da take ji da ita ta fita ta bar gida, ana ta neman ta ba a same ta ba, ashe ta je ta tare da wani ne, har ya kai ga juna biyu ya shiga tsakaninsu. Da juna biyu ya shiga tsakaninsu, haba, mutanen unguwa dama kowa yana jin haushin matan nan saboda yanayin yadda take la'antar 'ya'yan mutane, take yawan zagin su. Sai gashi kuma ya zo ya kasance abin ya faɗo a gidanta. Kunya ne, menene da menene, sai ya zamanto ma gidanta ma gaba ɗaya kullum 24 hours gidan is always closed, is always locked because she can't bear it, she can't take it. Abu is so pretty annoying, ka dinga zagin 'ya'yan wasu, daga ƙarshe kuma 'ya'yanka sai su je su jajibo maka. So gaskiya I'm calling on our parents su san yadda za su dinga yin magana tare da, instead of aka ce ai in ma ba bakinka ba zai faɗi alkhairi ba sai ka yi shiru. Hello, salamu alaikum, da wa muke magana? Hello, salamu alaikum.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke magana?
To Hajiya Mufi, barka da aiki, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, kai tsaye magana Abdullahi SC kamar yadda aka saba.
Ok, Abdullahi, barka shigowa cikin wannan shiri.
To barka ka dai Hajiya Mufi, kuma na ji batun da ake tattauna musamman a wannan sati. A gaskiya abubuwa matuƙar muhimmanci, kuma da za ki ga yawancin irin wannan abin yana faruwa. Za ki ga iyaye da kusan ba sa yi wa kan adalci, ga 'ya'yan suna aikata abubuwan da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Amma to za ki ga su ba hangen su wannan wanda 'ya'yan abin da 'ya'yan nasu suke aikata ba, suna hango na wasu yaran can daban. Wanda idan kika duba ma kika yi karatun ta za ki ga su laifin ma da suke 'ya'yan na wasu iyayen, laifin da 'ya'yan suke sun tattake na waɗanda suke hangowa. Amma haka za ki ga ana ta guma gudu, ko a ce 'yar gidan wanta tana kaza, tana kaza, tana kaza. Kuma gaskiya ina ganin wannan bai dace ba, kusan ba yi wa kan adalci bakin gane. Saboda ya za a yi ga abu a lalace a gidanka ba za ka duba ba, baka kula da kai na jikinka ba, ga me ake cewa, ga kashi ne ake cewa, kai baka gani amma kana hango na wani.
Gaskiya ne. Haka aka ce laifi tudu ne ai.
Yanzu kamar misali yau shi ne ne za ku wani mutum ne wanda ya anguwa. Allah hajiya mu kar ki ga yanda kanwar matar ta ce to ko haka dai yanda wannan za ki ga ta fita da wannan namiji, ko tana zance tare da wannan namiji, tana zance a cikin mota, ko an fita, abubuwa dai marasa kyau. In kina ganin ba su da ke san ba su dace ba.
Eh.
Amma kuma a unguwar shi ne jagorar kai munafurcin, ai wane yayi kaza, wane yana kaza, wance tana zance kaza, wance tana zance kaza. To ina ganin in gyara ma kake so ai kamata ka fara gyaran daga gidanka, kin gane?
Daga gidanka.
Ka fara gyara Yawwa, eh, ka fara gyaran daga gidanka kafin ka kai ga na wani. Ai ba a hana ka gyara ba, wannan haƙƙi ne akan ka. In ka ga na wani yana yi, in ka ga wani yana yi, kai gyara a kai, kin gane ko? Ka ce ya gyara ko ka tsawatar mai.
Gaskiya ne.
To amma gyaran ya fara ta kanka, kin gane? To shine adalci gaskiya. Ina ganin irin wayannan abubuwan da su dace ba gaskiya, kamata a ce mu waye, ya kamata a ce ana irin wayannan abubuwan ba, amma abu ne gwara ka duba ta ka fara daga kanka. In ka gyara daga kanka, ina ganin zai duba da mutane akan layi.
Gaskiya ne.
Wannan dai shi ne a cikin hajiya mutu da fatan zaki.
So mun gode Abdullahi, Allah ya albarka. Abdullahi FCE kenan, shi ma yana ɗaya daga cikin masoyanmu da kullum idan muna wannan shiri a daidai wannan lokaci yakan kira ya bada gudunmawa a duk maudu'in da muka ɗauko muke tattaunawa a kai. So bari mu garzaya mu ƙara zuwa saƙonninmu da yake mun samu saƙonni gaskiya da dama, saƙonnin ma kamar sun fi calls ɗin da suke shigo mana. Aliyu M Tahir ya ce shawara ta a nan bai wuce in ce mu mutunta juna ba, shi kuma yaro ai na kowa ne. Idan kai ma ɗan wani mugun baki, idan kai ma wani ɗan wani mugun baki, watakila kana da yaro shi ma kuma zai yi halin, zai yi kuskuren, kaga kenan ba za ka ji daɗi ba, kai ma a yi wa ɗanka. Sako daga Aliyu M Tahir. Hello, salamu alaikum, da wa muke magana? Wa alaikum salam, da wa muke magana? Barka dai Firdausi, ya gida? Da fatan yawwa, masha Allah. So kin ji maudu'in da muke tattaunawa a kai ko?
Eh, na ji maudu'in da ake tattaunawa.
Eh.
Wato na iyayen da suke koyi laifin 'ya'yansu.
Eh, haka ne. So me za ki iya cewa?
Na to ni abin da zan iya cewa gaskiya. Kin san an ce idan ka so misali 'ya'yanka wace duniya za ta iya ƙin, idan kuma ka yi su misali za a ce duniya za ta so.
Gaskiya ne.
Kin ga gaskiya bai kamata a ce iyaye suna irin wannan ɗaukan matakan ba. Kamata ya yi da 'ya'yan da na maƙota misali duk ya zama na ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Ko ɗanka ne ya aikata abu, to ya kamata ka fito ka faɗi gaskiya. Ba wai ka kuma take naka laifin ka ka hango na wani ba, an ce ne Baka ga naka ba, amma za ka ga na wani.
Gaskiya ne. Tudu ne. Ka hango na wani.
Na to kin gani dai hakan dai gaskiya kamata a ce iyaye suna iya ƙoƙarin su akan 'ya'yansu. Domin idan ka bi bayan ɗanka, to kana ganin soyayya kake masa, to a gaba fa zai bijire maka ne fa.
Sosai. Sosai.
Kuma hakan ba zai sa ya dinga ganin girman na gaba da shi ba, domin zai ga ko wasu iyaye in dai ba nasa ba ne kawai ba iyayensu ba ne.
Haka ne.
Na to kin ga dai irin wannan matakan bai kamata a ce iyaye suna bin bayan 'ya'yansu ba. Domin idan kana yin haka, to shi kansa ran da duk ya gane gaskiya, to kuma zai duba cewa ai iyayensa da ba son sa Duk suka sa shi a cikin wannan matsalar, kin gani?
Ba son sa suke ba. Gaskiya ne.
Wanda kuma yawwa bai kamata a ce yaran ya shi ɗansa a ce ya yi tunani irin wannan ba. To ni dai kira na ga iyaye, kamata a dinga ƙoƙari ana sanya 'ya'ya a kan hanya, ana ƙoƙarin ba su tarbiyyar da ta kamata. Yawwa, wannan shine gudunmawa ta a cikin da fatan za ki tashi lafiya.
So na gode Firdausi Na'ibawa da wannan gudunmawa naki. Gaskiya ta faɗa shi an ce laifi tudu ne, sai ka danne naka ka hango na wani. Na tuna lokacin da akwai wani labari da aka bamu akan wata uwa ce da ɗanta. Yaronta sai ya dinga abubuwa, he used to do like a lot of things and ba za ta kwaɓe shi ba, amma tana can tana zagin 'ya'yan wasu, tana ci musu mutunci. Har ya kai ya kawo yaron ya je ko ya yi fashi ne, I can't really remember what happened. Ya je dai ina ga ya wani abu wanda ya kai ga za a rataye shi a harbe shi. So normally dama yadda ake yi kafin a yanke ma hukuncin kisa ko kafin a kashe ka, idan aka je wannan dead zone ɗin inda ake kashe mutane, normally za a kira wani naka ne a ce maybe ka zo ko akwai wani abin da ya kamata ka faɗa wa ɗanka ko ɗanka ya gaya ma dai as a goodbye, farewell. So sai ya zamanto an ba wannan uwar dama da ta zo ɗanta yaron, okay, ya, before a kashe yaron Sai ya ce he wanted to say something to his mother, he wants to speak to his mom. So they called his mother. Sai ta zo, sai ya ce ta matso, ta matso, sai ya ce ta ƙara matsowa. She came, she was like coming closer, closer to him, unknown to her cewa zai yi mata wani abu. And do you know what happened? He healed his mom, he healed her. Ya riƙe ta irin ya riƙe ta sosai, ya sa bakinsa ya kama kunnenta, ya cire mata kunne da haƙorinsa. He was like, "Ke ba uwa bace ta gari, ke ba uwa bace ta gari. Da a ce lokacin da nake fita in je in sato abu kin kwaɓe ni, in kawo miki wannan, in kawo kaza, in kawo kaza, kin kwaɓe ni, da bai kai ga har yanzu, bai kai ga wannan situation ɗin da na samu kaina ba, amma ke ba uwa ta gari bace ba." Wallahi ya samu ya sa haƙorinsa ya cire mata kunne. So that was what happened. This whole scenario yana emphasizing akan cewa idan yaranki suna wasu abubuwa marasa kyau, aka ce ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, ba sai ya bushe ba. Tun daga lokacin ya kamata ki dinga kwaɓen shi, kina "A'a, babu kyau, ka daina kaza kaza kaza." Ba wai ki dinga supporting ɗin shi ba in ya je ka abu ki wannan. Bayan wannan fa ɗanki yana wani abu, amma ki danne shi, ki je ki zagaya kina zagin 'ya'yan wasu. Abin ai babu kyau. So ina kira ga iyaye akan cewa dan Allah, idan akwai waɗanda suke da irin wannan mummunar ɗabi'a, ina kira, I'm begging, I'm soliciting now that a daina, babu kyau. So saƙonmu na gaba ya fito ne daga, is it KB Khan, KB Khan Adam, ya ce zagin yaran wasu kamar kana zagin naka ne, saboda wata rana kai ma nakan za su kangare. Idan ka ga abu ka ce Allah ya shirya mana kawai. Sako daga KB Khan Adam. Gaskiya ne, instead of aje ana ana maganganu kawai, in ma ba za ka ce ko ba, in ma ba za ka kira mutum ba ka gyara masa, ka ce kawai Allah ya shirye shi. Ba lalle sai ka kira shi ka ce "Kai, zo nan, Allah ya shirye ka" ba. A'a, privately za ka iya cewa Allah ya shirye wannan yara. Allah kuma sai ya gyara, don baka san addu'ar inda zai faɗa ba. Saƙon Ibrahim Abdullahi ba Bammali ya ce su ji tsoron iyaye, su ji tsoron Allah su daina, saboda illar kansu yake komawa. Haka ne, illan yakan koma kansu. Kun san me yasa? Saboda the more kana zagin 'ya'yan wasu, reverse is the case. Yes, reverse is the case. Yana komawa kan 'ya'yanka ne, you don't know. So shi sa idan ma ka yi authoring abu mai kyau, furuci mai kyau, of course in kana da 'ya'ya shi ma zai koma kan 'ya'yanka ne. Idan kuma kai ambato furuci mara kyau, still zai koma kan 'ya'yanka ne. So the best thing kawai shine ka faɗi alkhairi, ko ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Shine kawai, no big deal about it. So wannan saƙon kuma yana cewa su ji tsoron Allah su daina. Abba Kasim Abubakar. Ya Abdulrazak bin Usaini shi ma ya ce su ji tsoron Allah su daina. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Fatima Yusuf Idris, inda take cewa, Anti Mufi, gaskiya ya kamata idan za su yi su haɗa da nasu ‘ya'ya. Anti Mufi, gaskiya idan za su yi kamata ya su haɗa da nasu ‘ya'ya. Idan ma ba su zagin su ba za a, ok, idan ba su zagin su, su ma ba za a zagan musu nasu ba. So, Fatima Yusuf Idris, I don't really know what you mean by this, but idan na kintata daidai, kina nufin cewa idan har za su zagi 'ya'yan wasu, su ma su haɗa da 'ya'yansu su zaga, isn't it? I hope I've explained this well. Ahiru Ibrahim ya ce, mu dai sai dai mu ce Allah ya sa su gane. Nazifi FKD Kumbotso FKD ya ce, Assalamu alaikum warahmatullah. Ni a ganina duk mai irin wannan hali bata gama sanin darajar nata ba, shi yasa take zagin wasu, saboda shi ɗa na kowa ne. Daga Nazifi Kumbotso 'yan ƙusa. Gaskiya ne, so abin da Nazifi yake nufi a nan cewa duk uwa ta gari ba za ta fito tana zagin 'ya'yan wasu ba.
Idan kuma aka samu macen da ta fito tana irin wannan ɗabi'u, to bata san ciwon haihuwa ba, kuma bata san amfanin 'ya'yanta ba. Because idan kin haifa, ba zai yiwu ba ki fito kina zagin 'ya'yan wasu. Ba zai yiwu ba ki fito kina zagin 'ya'yan wasu. Instead of ki kwaɓe su ko ki ce Allah ya shirye su, sai dai ki fito kina aibata su, kina zagin su. Abin da yake nufi kenan. To da kin san ciwo, ko in ce da kin san darajar 'ya'ya, bai kamata ba ki, ba zai yiwu ba ki fito titi kina zagin 'ya'yan wasu. Na tuna akwai wata, yau muna magana still dai akan topic ɗin nan ne, muna magana da wata a makaranta, sai nake cewa, "Kai Mufi, gaskiya this is a very nice topic and how I wish zan iya participating a cikin program ɗin nan." I just hope and pray she called me before the end of this program. She was like, da fa iyayenmu suna cewa idan yara irin kaman makota, ga gida ga gida, idan yaron wani ya yi laifi, idan yaron gida kamar, okay, let me just put it this way, akwai gida A da B. So idan yaron A ya yi laifi, gidan nan na B shine zai fito ya kwaɓe shi, in ta kai ma ya masa duka, ba tare da ya je ya gaya wa iyaye ba. Amma yanzu ma duniyar ta juye gaba ɗaya. Idan yaron ki yayi abu aka dake shi, shikenan. Kamar jiya akwai wani case da na yi solving haka, saboda wannan shirin, ya zama wannan shirin dai na ma ji daɗi saboda mutane da yawa suna recognizing ɗina, though I'm still a kid. Yes, I'm still a kid. But irin za ku sha mamaki irin mutanen da za su kira ni su ce kaza ya faru, da Allah suna so a yi solving problem ɗinsu. So yesterday I was ina zaune a gida, sai aka zo aka buga min gate. Na tashi na je na buɗe, na ce, "Lafiya?" Sai aka ce, "Anti Mufi, dan Allah in baki abu ki fito, akwai wani case da ya faru." Sai na ce, "Menene?" So da na fita haka, sai na ga an cika har da 'yan sanda makil unguwan nan, ana ta kaza da kaza, kaza da kaza. 'Yan sandan suna wallahi sai sun tafi da yaron. Na ce, "Listen, you can just go. Besides, ina warrant card ɗinka wanda ya warranting ɗinka ka zo ka yi arresting mutum? Let me see it." Sai suka nuna. Ina faɗan haka sai suka san cewa eh, wannan da iliminta, so ba za su duk wani abin da suke shirin yi ma ba za su yi ba. Sai na ce, "Let me see your ID card." Sai suka nuna min ID card ɗinsu. Ana tai, ana tai. Sai na ce, "Me ya faru?" Saboda abin da ya faru ni bana nan actually. Na ce, "Me ya faru?" Sai suka ce ai kaza da kaza, wanga ya je ya sai abu a shago, because the mai shagon ne ya je ɗauko musu ɗan sanda. Wannan ya je ya sai abu a shago, an zo an ce ba haka ba, an mayar kaza da kaza. Kawai from nowhere sai ya zamanto shi mai shagon ya rufe ɗan yaron da yara biyu da ka har ya kai ga ya yanka shi a daidai fuskansa. Shi kuma ɗayan yaron shi ma mai shagon ya dake sa idansa, irin jini ya taru nan a fuskarsa, a idansa. So sai na ce, kai na farko yanzu gashi ka ji wa yara biyu ciwo, baka yi considering wannan ba, har you even have the guts, you have the audacity ka je wai ka kira musu 'yan sanda. Sai na ce wa 'yan sandan nan, wannan is a fresh case again, ya kamata a yi solving case ɗin nan. Sai aka ce a lalle sai mun tafi wannan. Na ce na farko ni ba zan bi ku police station ba, saboda menene? Ba da ni aka fara case ɗin nan ba. Dan da na I immediately call elder brother ɗin yaron, na ce fa ya zo, gashi gashi abin da yake faruwa. So what am I trying to say here? Abin da nake so in ce a nan wajen shine, abu idan ya faru ba lalle sai ya kai ga an kai ga hukuma ba. In ya kai da dole ma sai an kira hukuma, to abin ya fi ƙarfi ne. Amma gidan nan da gidan nan za ku iya zama a yi sulhu. Yara na kowa ne. A zauna a yi sulhu, ba wai sai an je ana wallahi tallahi wallahi tallahi ba. So duniya ce yanzu ta riga ta ɓaci. Wai ba dama yanzu yaro ya yi abu ba tare da kai ka kira shi ka mai nasiha cikin kwanciyar hankali ba. Daga wannan gidan zaki ɗauka ki kai can, daga wannan ki kai can, ana ɓata wannan yaron. Abun nan duk bai dace ba. Wannan saƙon yana cewa, bari mu shiga, okay. Naziru Salisu Isa ya ce, muna jin daɗin wannan shiri, don Allah a wace gidan rediyo ake program ɗin ne? Okay. Za ku iya garzayawa manhajan Haske 247 a Google Play Store ku sauke manhajan, sannan ku garzaya a cikin manhajan. Kun sauke Haske 247 za ku ga kallo, sai ku shiga duk wasu shiri da ake yi za ku dinga samu, da su bidiyo ne da fina-finai ne da menene duk. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta a Muradi TV na YouTube, san ku kalle mu live muke gabatar da wannan shiri. Sannan a Facebook kuma za ku iya neman mu a Dandalin Warware Cakwakiya, shi ma duk ku ga maudu'in da muke tattaunawa a kai. Saƙonmu na gaba ya fito daga Amir daga Jamhuriyar Nijar Tawa, ya ce, Anti Mufi, barka da wannan lokaci wanga. Eh to, duk ɗaya ne, tunda yawanci 'yan Nijar za ku ga irin idan shiri, idan ana magana ku ji ana cewa wanga wanga. Muna jin daɗin wannan shiri naki, Allah ya albarka, mun gode. Khadija Salisu ta ce, Anti Mufi, a ci gaba da gashi, tuya sai ranar sallah, kina burge ni. Oh, thank you, Khadija. Ina ga a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora inda ya tsaya, shirin Dandalin Warware Cakwakiya.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين، معكم جميلة عيسى أبو بكر. هدف البرنامج هو اتحاد المواليد من جميع أنحاء العالم. سوف نذهب الآن مباشرة إلى قائد هذه الرحلة، سوف يأخذنا اليوم عبر التاريخ حتى نعلم تاريخ المواليد، كيف بدأوا.
ما بنختلق أي كلام، ما بنقول كلام إلا وإحنا يعني عارفين إحنا إيش بنقول وإيش بيحصل وإيش حصل. وإحنا ما نبغى يعني يكون في ناس في انتقادات، عشان نبغى الفائدة.
هذا البرنامج حصريا في هذه القناة Haske 247. ما عليك سوى أن
Barkanmu da kasancewa da ku, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Dandalin Warware Duk Wata Cakwakiya, ko in ce Dandalin Warware Cakwakiya. Barkanmu da dawowa shirin dandalin nan mai nishaɗantarwa, Dandalin Warware Cakwakiya. Kamar yadda kuka sani, shirin nan shiri ne mai cike da ɗimbin nishaɗi, ilmantarwa, tarbiyyantarwa da sauransu. Duk wasu abubuwa da suka rufe muku, ko in ce suka shige muku duhu, ya suka shige muku duhu, ya faru, za ku iya garzaya shafukanmu na Dandalin Warware Cakwakiya ku ajiye mana duk wasu abubuwan da kuke ganin ya kamata mu tattauna a kai. That even reminds me, akwai wani wanda ya turo min da saƙo cewa, Aunty Mufi, akwai wata yarinya da nake so, ina son yarinyar nan. At first actually baya son ta yarinyar, ba wai ya fito ya nuna mata cewa baya son ta ba, kawai da irin he was scared ne like to fall for her ne, saboda yanayin yadda abubuwa suke kasancewa. So he was like, "Okay, let me just like in ɗan dakata, I don't want to like go deep kawai." So he was like, "Aunty Mufi, ya zan yi?" Sai na ce, "Kana son ta?" Ya ce, "Eh, ina son ta, amma ba na nuna mata. Ita kuma ta gwada tana so na sosai, amma kuma I suspect cewa she has a lot of guys." Na ce, "Wannan ba ruwanka, kawai ka gwada ka afka mata, amma kada ka afka mata duka completely." Sai ya ce to, sai ya zo ya fara soyayya da yarinyar. Sai ya yi noticing cewa yarinyar ta fara canzawa, tana wasu irin funny funny behavior. Ya ƙara contacting ɗina, sai na ce, "To, gashi gashi yadda zaka yadda zaka." A taƙaice, da na bashi wa'annan tips ɗin, sai ya lura cewa yarinya kawai she's too materialistic, she's after his money. Kawai sai na ce, "Guy, fita daga harkar yarinyar nan." And you know one funny thing, yanzu ta ƙara dawowa, irin she's crazy about him. Shi da yake tambaya da wai shin ya zai yi da yarinyar nan. To yanzu kun ga wannan is another maudu'i kuma na cillo muku. Ina so ku shigo cikin wannan shiri saboda ni kaɗai yanzu ba zan iya ba. Ina so ku shigo cikin wannan shiri mu bashi shawara ya zai yi, tunda da farko ya gwada yana son ta, sun fara soyayya, sai kuma ta zo ta rabu da shi, shi ma ya fita daga harkar ta, suka da aka ƙara yi, ƙarshe ma sai ta zo ta suka ya fita daga harkar ta gaba ɗaya. So yanzu she is back, she is confused, she doesn't even know what to do. So shine kuma yanzu ku shigo ku ba da shawara, shin ya zai yi, ya zai gudanar da wannan hali da ya samu kansa a ciki. So like, I have so many messages here. Safiya: Assalamu alaikum Anti Mufi, sunana Safiya daga Bauchi. Wannan shiri a gaskiya ina karuwa da shi kuma ina jin daɗin kasancewa tare da ku. Da fatan iyaye masu aibata yaran wasu za su daina, da fatan za ku tashi lafiya, daga Bauchi. Bauchin Yukuba. Yukuba ne to?
Anyways, wannan kamar siyasa kike so ki shigar shi, and honestly, I don't even want to go into that. Okay. Khadija Isa Billiri. Billiri, I guess Billiri is in Gombe State. Hello, Auntie Mufi. Thank you for supporting. Thank you for supporting us. Allah yi wa rayuwa albarka. To, amin. I don't know how am I supporting you guys? Oh, okay. Maybe through this program. I don't want to say anything. Okay. Thank you for supporting you guys. Maybe saboda wannan shirin ne she is showing her appreciation that maybe I'm supporting her in a positive way. Thank you. So, ya shirin na yau gaba ɗaya mata ne suke shigowa ne. Zainaba. Zainaba daga Zainaba ne ko Zainab? Okay. Zainaba daga Achido. Achido. I've never heard of this place. Okay. Anyways, Zainaba daga Achido. Aunty Mufi, barka da wannan lokaci. Wannan shiri gaskiya yana ba da citta sosai yadda ya kamata. Akwai wata mata a unguwarmu, ita ma she is above 30. So if she is above 30, ina ga kenan she's like 35, 35, 36, something like that. Ita ba ta da wani aiki sai dai ta ɗau maganan wannan gida ta kai na nan, ta ɗau wannan ta kai na nan. Saboda tsabar bakinta ma muna kiranta da Aljazira ko BBC. A lalle wannan ta wannan wato saboda tsabar bakinta ma Aljazira wai ake kiranta ko BBC. Ta ba ta da wani aiki sai dai ta dinga yawo gida-gida tana zagin 'ya'yan mutane, tana ci musu mutunci. Ƙarshe sai muka ji 'yarta ta samu juna biyu, suka yi ƙoƙarin su zub da cikin nan, cikin nan ya ƙi ya fita. Yanzu ba yadda suka iya, haka suka haƙura tana zaman gida. In ka gansu duk sun zama abin tausayi. Allah Ubangiji ya sa iyaye masu irin wannan hali su daina. Gaskiya kan abin nan ba daɗi. Ina ga farkon da na fara shirin nan na baku labarin wata mata wacce ni to my face ta kira, irin mun fito muna tafiya. Okay, wata mata ce, wata ce my childhood friend ta, she came to visit me. So sai ya zamanto ni actually I'm the type wanda ban iya shiga nan in shiga can ba, ko ƙawaye mu je nan a je nan, I'm always at home. So irin sai ta zo, she came to visit me, sai na bayan mun gama hirar mu, rana ta yi sanyi, sai ta ce za ta tafi, sai na ce to bari in raka ki. Could you believe she's over a year tana zaune a wajen da nake, amma ban san gidanta ba, kuma she's my childhood friend. So sai na je, irin da na je sai na ce to bari in je in raka ki. Da na je na raka ta, muna tafiya mun bi ta wani gu haka kawai sai irin ga wata mata nan ta fito. Da ta fito sai ta kira ta. I greeted them actually, sai na ɗan yi gaba. Unknown to me, ashe ta kira ita wannan yarinyar da ta zo wajen nawa, take ce mata wai ya za ta ke yawo da ni, ita yanzu bata san matar aure ba ce ba, ni kuma bani da wani aiki sai dai daga wannan studiyon zuwa nan wajen, bana son na yi aure, bla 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 bla. Take ta magana. Sai ta ce to ta ji kuma ta gode, ta ji ta karɓa kuma ta gode, amma bata san me za ta ce mata ba. Ana haka bayan mun dawo sai take cewa ke kin ji fa abin da matan nan take faɗa, wai me yasa nake yawo da ke kaza da kaza kaza da kaza. Sai ce oh, haka ta ce, to na gode, Allah ya shirye ta, ni barin baki anan, kin ga ina zaune a gida kin jawo min zagi, ina zaman zamana. So that was how I left. Actually, I felt bad saboda matan nan mace ce wadda nake respected, amma why would she be saying all these negative things about me? Ni me ne mata? So daga ƙarshe sai wani bala'i ya faɗo gidansu, yarta ta je ta yi ciki. Dama duk yawancin irin wannan, in dai har kina da 'ya'ya mace, tsakaninki da 'ya'yan wasu addu'a ne kawai, ba wai ki tsaya kina zazzagin su ba. Ga wani kira ya shigo mana, bari mu ji da wa muke magana. Hello, assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
To, kina tare da sarkin samarin Fulani, Yaya Nazi da ke garin Gurin Gawa.
Nazi, da fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, Hajiya Muti. To gaskiya ne, na ji batu.
Eh, ina tare da kai.
Na'am. To gaskiya ne, kamar inda aka yi tambihi, mafi akasari za ki ga cewar mutane ba sa kallon kamar lalacewar tarbiyyar nasu. Mafi akasari sannan za ki ga suna kallon na wasu, kuma ga shi kan samu a ce idan za ka kalli wannan ma ka kalle shi da ɓangaren gyara. Za ki ga cewa mafi akasari wani ya kalla ne yana yi domin ko aikata wani, domin ko na wancan yana yi ne domin ya lalace haka, kuma yanzu ga nasa shi ma kusan kamar hakan dai. To ya kamata dai kamar irin wannan a ce gyara ne, ka gyara naka sannan kuma ka hangi na gaba shi ma ka ɗauko gyara a kai, ba ko kuma ka tsine masa ko kuma kai mai baki domin ya lalace ba. Yawwa, to ni ina ganin wannan kamar shi ne tambihin da nake tunanin cewar mafi akasari za a kawo kamar gyara a ɓangaren ta. Wannan ita ce karamar gudunmawa ta, Sarkin Samarin Fulani ya na da ke garin Gurin Gashi ta lafiya.
Su madalla Nazi, mun gode da gudunmawar da kake bamu a shirin Dandalin Warware Cakwakiya kuke tare da a daidai wannan lokaci. Ga lokaci yana hararan mu, gashi kuma shiri ya ɗau zafi. Ina fatan a cikin shirinmu na gaba za ku kasance tare da mu domin ku ji wani maudu'i muke tafe da shi kuma za mu tattauna. Za ku iya garzayawa ku sauke manhajan Haske 247 domin kuke kallon duk wasu shirye-shirye da muke gabatarwa. A cikin wannan shiri na Dandalin Warware Cakwakiya a daidai wannan lokaci nake so in yi sallama da masoya ba tare da ina so ba, amma dole ne in yi saboda gashi lokaci sai hararen mu yake. Da fatan za ku kasance tare da mu, mu kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Sai an jima.
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzun nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar maganan. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na, don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ne yanzu da ba zan taimaka.
Barkanmu da kasancewa da ku, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Dandalin Warware Duk Wata Cakwakiya, ko in ce Dandalin Warware Cakwakiya. Do I really have to introduce myself? Sunana Mufida.